Munasaba, wallahi zan kawo tarihin jama'a. Na dattijuwa jama'a a Yola wadda take ba ta da kowa a duniya a iya wannan lokacin da ake magana. Ashe a wannan lokacin nan dattijuwan nan, Atiku Abubakar, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya na da, yana yaro, idan ya yawo ya yawo ya rasa inda zai kwana, maraya ne, bai da kowa a Yola domin ɗan jada ne, sai ainihin zo zauren gidanta sai kwanta, sai ta ɗauko shi, sai ta shigo da shi cikin gida. Ƙarshe dai sai dawo gidanta. Shikenan, duniya ta duniya, kowa kama gaban shi. Ita kuma dattijo wannan yau kowa nata ya ƙare, amma tana nan a gidan, zaure di ya rushe. Ran nan ni da ita take gayan labarin, ran nan sai ta ɗauki jiki sai ta tafi gidan Atiku. Ha, ya tafi, 'yan sanda suka ganta, "Ke tsohuwa, ina za ki je?" Ta ce, "Na zo wurin ɗana ne." "Waye ɗan?" Ta ce, "Atiku." Kai, da aka harba bindiga sama, ta ce, "A sai ku harbe ni ba." Da ya je harbin bindiga shine ya fito, yaya ya leƙo, shine sai gane ta, sai ce kowa, sai rungumo ta ya shiga da ita. Mun yi wani dogon hutu a makaranta, mun koma, sai na koma sai na ga gida an rushe shi, an yi wani ƙanƙararren gida. Sai sallama, sai ta fito, "A ai malam, shigo, akwai labari." Na ce, "Ga sabuwar mota an aje mata best line da direba, ga 'yan mata masu mata girki, ga masu wanke-wanke, ga masu kaza." Ta zama wata hajiya kawai, ta ɗaura wani kallabi ya yi crossing. To haka ake so a lokacin da kake yadda kake. To in Allah ya mai da kai yadda ya so, to shikenan, sai ka tuno su wane ne suka tarfa maka. In ba ku manta ba, Atikun nan ya ci wuya, wuyar da hatta kai yana wata kalma da yake ba Bahaushe ba ne, Hausa sun ne mata muguwar fassara, yana cewa, "Ni ban da uba, ni ban da kowa a duniya." Asalin uban shi Bakatsine ne, ya je can ya auri irin mutanen can, aka haife shi, sai uban ya rasu, sai dangin sai waɗanda suke zuwa kasuwanci da uban sai suka watsar da shi, sai zama a garin bai da kowa. Nan kuma Katsina ba a san shi ba. To da yake ba Hausa a bakin shi, in ya tashi sai yana faɗin wannan maganan ne don akwai wasu waɗanda da ya zama abin da ya zama sai suka matso suna cewa su ne kaza, sai ya ce, "Ƙarya ne, ni ban san ku ba." Waɗancan abokan uban ne da 'yan uwan uban, Katsinawa ne, amma suka je suka zauna a wurin. An haife shi, uban shi ya rasu, sun watsar da shi. Tafiya ta tafiya ya zama wani abu, sai suka da suka ce, "Mu ne iyayenka." Sai ce, "A'a." Sai ce, "Ni ban da uba, ni ban da kowa." To shine sai Kanawa da yake su kuma sun yi Hausa, sai lokacin suna adawa da shi, suna goyon bayan Buhari, sai suna cewa, "Ai bai da uba ma," shi da kanshi ya faɗa, bai da uba. To shi ba da yake nufi daban da shi Atiku da yake ba Bahaushe ba ne cikakke, abin da yake nufi daban. Ko kun fahimta jama'a? Asali wannan kalmar ne don ya kaskantar da waɗancan, tare da cewa a rayuwa ba fa lallai ba ne, kamar yadda na faɗa ma, wanda ya wulaƙanta ka ba lallai sai ka rama ba. Ka nuna mishi karamci, shine asalin ma musulunci. Ya wulaƙanta ka, kai ka haye, shikenan, a wuce wannan. Jiya tun da ake cewa al-islamu wara al-ahqad, musulunci ya fi ƙarfin ya kullaci wani, kayi kaza sai an rama. A'a, kayi, lokaci ya wuce, shikenan kawai. Ina fata an gane. In ba haka ba, waɗannan mutane da aka kamo su da Annabi sai ce a je a yi firing nasu, amma waɗancan dai sun shiga yaƙi an kashe su, waɗannan sun tsira. Umar da ya ce a kashe su, Aliyu da ya ce a kashe su, manzan Allah sai ya ɗauki cewa aka a kashe su, a karɓi fansa.